Na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau mun sake ɗorawa a bisa shirye-shiryenmu na wannan fili mai albarka na lafiyar jarirai da ƙananan yara. Kuma kasancewar mun gangaro tun daga haihuwa har zuwa ga shayarwa, mun ga magana kan matsalolin shayarwa ɓangaren uwa da ɓangaren jariri. Yau kuma muna so mu magana kan abin da ya danganci yaye. Wato idan aka ce yaye, wani abu ne mai muhimmanci, amma kar mu manta fa suna na dai Abubakar Mijinyawa, kuma mataimakin shugaba a makarantar da ake horarwa wajen ƙwarewa a ɓangaren kula da jarirai da ƙananan yara na asibitin Malam Aminu Kano. Yaye wata kalma ce wacce idan an amfani da ita a gargajiyance za a ga cewa ana nufin kawai ɗauke yaro daga shan nono. A gargajiyance abin da ake kira kenan. Amma kuma magana ta gaskiya, a likitance yaye ba haka ake nufi ba. Yaye a ilimance na likitance yana nufin lokacin da aka fara ba wa yaro wani abu ba nono ba. Wato yaye a likitance yana farawa tun daga wata 6. Da ƙa'ida ne da bayanan mu suka gabata cewa ana so a shayar da yaro nono zalla tun daga lokacin da aka haife shi har zuwa wata 6 ba tare da sa masa komai ko da ruwa ne ba. Saboda haka yaye yana nufin ƙara wa wani abu ga yaro a lokacin da ya kai wata 6. To wannan shi ne ake kira yaye. Kuma yaye yana da muhimmanci sosai a kula da shi, domin kasancewar hanya ce ta wanda idan ba a yi hankali ba yaro yakan samu wasu larurori na rashin lafiya wanda yake daga ƙarshe zai zo ya kasance wato rayuwarsa gaba ɗaya ya fama da su. In ma kuma bai fama da su a rayuwarsa gaba ɗaya ba, ya iya kasancewa ya yi shekara da shekaru ana fama da wannan yadda za a shawo kan wannan rashin lafiya. Kasancewar jariri a lokacin da aka haife shi yana tare da sinadarin uwa, musamman wajen wanda zai kare shi ga barin ƙwayoyin cututtuka. To idan ya fara girma, wannan sinadarin uwa da yake samu wanda yake ba shi garkuwa wajen samun wajen kare shi ga barin samun wasu larurori, to yana da lokaci. A yayin da ya kai wata 4 zuwa wata 5, wannan garkuwar jikin da yake samu a wajen uwa ya fara yin ƙasa. Saboda yana buƙatar yin ƙoƙarin gina nasa. Saboda haka wannan ƙoƙarin, irin wannan yanayin zai sa tunda shi garkuwar jikinsa ta fara yin ƙasa, kuma shi bai gina nasa ba, domin jikinsa har yanzu bai nuna, bai kai ƙarfin da zai iya ba wa kansa kariya mai ƙarfi ba. Saboda haka wannan tsaka-tsaki ɗin shi nasa bai ƙarfi ba, sannan na uwa kuma ya fara ƙasa, shi ne yaro sai fara samun larurori, wanda za mu zo mu magana akan wannan larurori ɗaya bayan ɗaya. To amma mu sani cewa daga lokacin da aka kai wata 6, to nono ya fara wa yaro kaɗan a cikin jikinsa, cewa ba zai isa ya ba shi duk sinadaran da yake buƙata na lafiyar jikinsa ba. Saboda haka yana buƙatar da a ƙara masa wani abu wanda yake buƙata. Babban abin da ake so a yaye shi ne idan an zo za a fara ba da yaye, za a yaye, to a yi ƙoƙari a nuna wa yaro abin da ake ci a cikin gidan, ko kuma abin da wannan suka fara aka saba ci shi za a ba shi. Kar a ce za a yi wani abin da wani madarar gwangwani ko wani abu mai kama da irin wannan. Duk wannan ba a buƙatar su. Matsawar lafiyayyen yaye ne, to daga wata 6 yaron nan ya isa a fara sarrafa duk abubuwan da ake ci a gida ta yadda zai iya ci. Misali, ai akan sha koko a gida, akan sha shayi, Idan kokon ake so, idan kokon aka saba sha, a lokacin da ya kai wata 6 sai a ɗebi wannan kokon an tashi, amma nasa a sana'anta masa shi sosai, domin ana shan ɗanye saboda da girmi, to shi nasa a dafa masa shi sosai saboda kada ya ruɗa masa ciki, kada ya ƙare da gudawa. Saboda haka sai a dafa shi sosai ya kasance shi nasa an dafa masa. In da abin da a sami ɗan madara a ɗan ƙara masa da kuma ɗan sukari, saboda haka sai a bashi. To ko kuma ma ke sha kuma gashi shi ma an fara bashi koko. Hatta ƙosai, idan aka yi ƙosai, tun da ba zai yiwu a ce an danƙa masa kamar yadda yake kowa yake ci ba. A'a, sai a ɗauki ƙosan nan sai a lausasa shi, a lausasa shi, a lausasa shi, musamman totuwa. A lausasa, a lausasa, sai aka lasa masa a bakinsa. Saboda haka wannan zai taso tun yana karɓa, yana karɓa, yana karɓa, idan ya girma ya riga ya saba ma da abin da ake ci a gida. Haka in shinkafa ce, in taliya ce, in wake ne, in tuwo ne, duk abin da aka saba ci a gidan shi ake so a fara ba wa yaro, amma matsawar ya kai wannan wata 6. To akwai abubuwa da ake so a gane dangane da al'amarin yaye, domin yaye shi kansa wato an kasa shi kashi biyu ko zuwa uku ma. Kashin farko shi ne abin da ake kira wa yaye na katsahan. Katsahan shi ne irin wato yayen da yaro ba a saba masa da cin abinci ba har sai lokacin da aka zo za a ɗauke masa nono, a kama shi gaba ɗaya fitsahan kawai a ɗauke shi a hana shi nono. So da irin wannan kuma a gargajiyance akan yi haka, a ɗauki yaro dama tun da yaro da safe wataƙila an riga an sa ranar da za a yaye shi. So da aka sassafe wannan ranar ita wataƙila ko kaka ko uba ko wani dai wacce aka yi aka riga aka tsara ita za ta yaye wannan yaron. Za ta zo ta ɗauki yaron nan ko yarinyar nan da sassafe ta saka a wuya ta yi gaba. Saboda haka yaro wataƙila bai gama bacci ba, sai da safe zai warware ya buɗe idonsa sai ya gan shi a wani guri. Bai saba da mutanen da yake ba, da yake wajen su ba. Bayan bai saba da su ba, sannan bai saba da abin da suke ci ba, sannan su kuma ba san matsalolin ba. Saboda haka idan ya kuka sai a ce yunwa yake ji. In ya kuka sai a ce yunwa yake ji. Duk abin da ya kuka babu abin da aka sani nasa illa iyaka yunwa. Wataƙila kuma ba ma yunwa yake ji ba. Domin uwa za ta iya gane cewa wannan yaron kukan da yake yi ba yunwa ba ne, a'a, saboda ya ji a nake ɗinsa. A'a, wannan kukan da yaron yake yi na gane ba yunwa yake ji ba, ba ji ƙanan ɗinsa ba, a'a, kawai zafi yake ji. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da uwa ta san su, ita kuma wacce ta ɗauki wannan yaro a matsayin yaye duk ba san su ba. Saboda haka yaron nan zai ta fama da matsaloli iri-iri wanda kuma ba a san maganin su ba. Saboda haka yaron ya zo da fusata, fusata da zai shi ne yaro ya samu kansa a inda bai san mutane ba, ba san shi bai san su bai san matsalar su ba, shi kuma bai san abin da suke ba. Saboda haka sai ya fusata, ransa ya ɓaci. Sannan abincin ma aka bashi bai saba da abincin da ake bashi ba. To irin wannan shi kenan sai yaro ya daina cin komai. Da ya daina cin komai babu abin da za a ci, shi kenan sai a ce ai mayan ƙwarya ta kama shi, domin zai zo ba ci ba sha. Sannan kuma rashin lafiya ta kama sai a ce ai gora ne. Duk wanda aka yaye sai ya yi gora. Na to duk wannan ba haka ba ne. Rashin sabo da abin da yake ci da rashin sabawa da ɗabi'o'insa shi ne ya sa wato yake yin irin wannan. So haka wannan shi ne ake kira yaye na katsahan, wanda kuma matsaloli suna da su da yawa zai kyar wanda wasu ma ba za su lissafa ba. Sannan daga cikin irin nau'i na yaye akwai abin da ake kira wato yayen da yaro yake yi da kansa. Yaron nan zai nuna cewa yana son yaye domin me? Domin da yawa idan yaro ya kai misali daga wata 6 nan, za a ga cewa alamun yana so a fara ba shi abinci. Za a ga cewa idan ana ƙauna ya ƙura ido ƙir yana gani ana tauna. To daga alamar cewa yana so. Wani yaron ma bayan yana kallo ƙir haka za a ga yana motsa bakinsa, kina motsa shi ma yana motsa, kina motsa yana motsa. To alamar cewa yana so kenan. Sannan wani lokaci idan aka ɗauko abinci haka za a wuce ta gefensa ko wani abu, sai ki riƙa bi, ki riƙa bi, ki riƙa bi har inda za ki kai bakin ki. To wannan da alama ce ta cewa yaron nan yana so a fara ba shi abinci. Saboda haka to wannan irin wannan idan yaro ya fara karɓa, ya fara karɓa, tun da dama so ake yi daga wata 6 nan ba wai dole ba shi nono za a yi ba. A za a ci gaba da ba shi nono daga wata 6 nan har zuwa shekara 2. Har zuwa shekara 2 lokacin da za a yaye shi ana shi nono gaba ɗaya. Saboda haka a yayin da ake ba shi abinci, ana rage yawan nono, ana ba shi abinci, ana rage yawan nono, tun ba da shi bai son cin abinci. To duk da haka a ce ba za a ba shi nono ba, saboda mai nono yana da muhimmanci a gare shi. Ana ba shi abinci yana shan nono, ana ba shi abinci yana shan nono. A haka har sai a kai lokacin da yaron ma ba ma ya neman nonon da kansa. To irin wannan yana da sauƙi domin yaron ya taimaka wajen a sami yaye.
Sannan nau'in yaye na uku shine wanda ita uwa ta shiryar, wato ta yi hanyar da za a samu wannan yaye. Yadda kuma uwa za ta yi shine, misali kamar yaron yana shan nono da yawa, saboda haka sai ta yi ƙoƙari ta fara rage yawan nonon tana mai masa da abinci. Dama fara nuna masa yadda ake cin abinci. Saboda haka sai a rage yawancin shan nono, sai a rage yawan nonon, sai a bashi abinci, sai a rage yawan shan nonon, sai a bashi abinci. A haka sai a kai lokacin da yake abincin nan ya maye nonon nan gaba ɗaya. Duk da dai irin wannan ɗin ma dai akan fama da matsala, musamman da daddare. Saboda yaron da ya saba sha da daddare akan fama da shi sosai, akan sha wahala wajen lokacin da za a hana shi nonon gaba ɗaya. To amma shi sa ɗaya daga cikin abin da ake so in har ana so a kiyaye yawan kukan dare ga yaro, musamman an yaye shi, to shi ne a yi ƙoƙari da daddaren a riƙa fara ƙoƙarin yadda za a yi a karanta ba shi nono da daddare. Idan aka karanta ba shi nono da daddare ya kasance sai da safe, to wannan zai kawo sauƙi cewa da safen idan bai sha ba yana harkokin sai sha abinci ranar da aka hana shi nono gaba ɗaya, da daddaren ma ba zai gane ba. To waɗannan su ne hanyoyi masu sauƙi wanda yake idan aka bi to zai taimaka ya kasance wato yaro ba a samu wahala ba, a samu tangarɗa wajen ya kasance wato an sami matsala a lokacin da aka yaye shi ba. Domin yaye babban abu, babban abu, kula da shi yana taimakawa sosai wajen ya kasance wato ba a samu matsaloli ba. Wasu sukan ce wato sai yaro ya yi gudawa, sai ya yi amai, sai ya yi kashi. To wannan duk ba haka ba ne. Matsawar aka bi yaye daki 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 kamar yadda muka lissafa, to da izinin Allah za a samu sauƙi wajen yin yaye, ya kasance wato an yaye yaro ya kama abinci sosai ba tare da kuma wato an sha wahala ba. Matsawar kuma aka bi shi haka a tsanake, zai kasance wato irin kukan da yaro yake da daddare a samu sauƙinsa, ba sai ya kai ana zuwa cewa a samu a ba yaro maganin bacci domin yawan samun yin bacci ba. To duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ba a san su. Wani lokacin akan yi a gargajiyance, akan ba yaro wani irin abu ko muruci, dakakken muruci ko wani abu ne ɗaure masa ciki, wai saboda dama duk wanda za a yaye sai ya gudawa. To gaskiya matsawar aka bi abin daki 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 kamar yadda muka lissafa, to zai kasance duk wannan matsalar babu. Kuma shi muruci kamar yadda magana ake ba a gargajiyance, to shi muruci gaskiya ba wani abu ne, ɗaure ciki ne kawai tamta kawai ya hana gudawa, saura daga ƙarshe ciki ya kumbura. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a kula da su wajen yaye. Abubuwan da za a muhimmanci da su shi ne wajen shawarwarin yaye ya kasance an yi shi lokacin da yaro zai karɓi abinci da aka ga cewa ya nuna alamar yana so. Na biyu, a daidaita lokacin, ya kasance bayan wata 6 ne domin kada a samu matsala. Sannan ya kasance wajen ba da abinci a kula da shi cewa irin abin da za a ba shi wanda zai fara karɓa ne, kuma a lausasa shi inda zai iya sha. Sannan kuma sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri, kada a ce ana so a ba shi ya fara ci. A riƙa ba shi a hankali a hankali, yana karɓa yana busarwa, a haka har zai saba. Sannan na ƙarshe shi ne kada ya kasance ana ba yaro abinci kawai ana shura ko buƙata a riƙa masa magana. Haba, karɓi abincin nan, ai ba ai da daɗi, karɓi abincin nan za ka so. Irin wannan maganganu ana ganin kamar ba su amfani, suna da amfani ga yaro. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da ya kamata a kula da su a lokacin yaye. Assalamu alaikum warahmatullahi.